الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan sallama, wata wuta ce take ci kuma take ƙara ƙaruwa nake so in yi taƙaitaccen bayani a kanta da jan hankali. Wannan wutar ita ce gaggawa, garajen kafirta mutane da korarsu daga cikin musulunci. Waɗansu sai suke ganin kamar wata iya da'awa ce ma su kwashi waɗansu majamu'a na mutane su watsa su a wuta, su kore su daga musulunci. Wannan ɗin kamar wata iya da'awa ce, wai su gwaninta su kenan, su abin da suka ƙware kenan, su korar wa manzon Allah mabiya. Ko shakka babu, wannan abin yana ci kamar wutar daji kuma yana ƙara ƙaruwa. Wannan yasa nake so in yi ɗan tsokaci a kai. Na ɗaya, wancan yaro na Suleja ya zo ya haɗa gaba ɗaya 'yan izala da 'yan ɗariƙa da 'yan kowa ma, ya ce dukkaninsu mushrikai ne, kafirai ne. Abinda kaɗai ya dogara da shi wai saboda sun yarda demokaradiyya ko suna yin zaɓe. Ba fa tantancewa. In ka ce 'yan izala, wata majmu'a ce ta mutane, amma gabaki ɗaya ya haɗa su ya zuba a wuta, ya kore su daga musulunci, ya ce mushrikai ne. Haka su 'yan ɗariƙar, haka ko 'yan wama. Ba a daɗe ba na kalli wani bidiyonsa da ya ce da wanda yake saka ƙuri'a, wai gwara mutumin da yake luwaɗi da mahaifinsa. Ya faɗi wani adadi, ko mutum ya yi luwaɗi da mahaifinsa sau kaza. To, a lokacin da shi yake wannan abun, kusan kaman ya shahara da wannan, har ma wani ɗan uwa Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya yi yunƙurin ya same shi su wani zama akan wannan shato wa jama'a shiga jahannama ɗin fa da mushirkantar da mutane. Shi yanzu maganarsa ta fi ƙarfin bid'antar da mutane, a'a, mushirkantar da mutane da kafirta su. To kuma sai ga a ɗaya hannun shi kuma shi ma Dr. Jamilin, a inda yake a majalisinsa, a almajiransa, abokansa, su ma an samu waɗanda suke da irin wannan abun. Kai tsaye za su rubuta ƙa'ima: 'yan izala arna ne, 'yan ɗariƙa arna ne, 'yan shi'a arna ne, hakan nan dai. To wannan abin nake so in ɗan yi tsokaci akan na farko kafin in ba da shawara. To wai ta yaya ne musulmi yake iya zama kafiri a addini? Yaya ake iya kafirta musulmi? Malamai sun yi bayani. Kafin ka itilaƙin kalmar kafirci a tare da mutum, yana da buƙatar alal aƙalla abu shida kafin ka ce wane kafiri ne. Ana buƙatar abubuwa shida, shine shuruɗu takfir. Abu na ɗaya, do Allah, saboda wane ya aikata abu kaza kake so ka kafirta shi, ka fitar da shi ga musulunci, shin wanan nan yana da ilimi akan wannan abin kafirci ne? Abu na ɗaya kenan, al'ilmu bil mukaffirat. Ya zamanto yana da cikakken ilimi akan wannan abun yana fa iya fitar da mutum daga musulunci. Ya san wannan, ya tsallake wannan, ya aikata wannan abu kuma ya san wannan abu yana iya fitar da mutum daga musulunci.
Wallahi mutanen da kake ambata, wallahi akwai kaso mai yawa waɗanda su ba ma su san demokaradiyya haramun bace ba. Wallahi ba su sani ba, ba su san demokaradiyya wani tsari ne da ya kishiyanci tsarin musulunci ba. Wallahi sama da rabin waɗanda ka ɗora wannan kalmar, domin ka ce 'yan Izala da 'yan Tijjaniya, duka waɗannan gama garin mutane suna shiga cikinsu. Mutum ya yi intima'i zuwa ga Tijjaniya, amma ba malami ba ne ba, ba shi da zurfin ilimi a kan wani abu. Kuma abin da kake takama ko ana faɗa ana yaɗawa a social media, akwai wanda ba shi da alaƙa da ita. Don haka dai abu na ɗaya kenan, al'ilmu bil mukaffirat, mutum ya zamanto yana da sani sosai akan abin da yake fitar da mutum daga musulunci din. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ya zamanto an samu alƙasadul amdi, ma'ana ya aikata wannan abin da gangan don wa musuluncin laifi, da gangan yana sane ya aikata abin da gangan don wa musulunci laifi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, dole a samu al-ikhtiyar, da raɗin kansa, da ra'ayin kansa ya aikata abin. Idan aka samu waɗannan abubuwan guda uku, to kuma ana son intifa'ul mawani. Abu na uku kenan. La, abu na huɗu. Na farko al-ilmu bit takfir, na biyu al-qasd al-amdi, na uku al-ikhtiyaru, na huɗu intifa'ul mawani. Akwai abubuwan da ko an samu waɗannan ukun da na faɗa, to akwai abin da yake zuwa kuma ya hana ka ɗora masa waccan kalmar. Daga ciki akwai aljahalu, ya jahilci abin, ko ya aikata abin kafirci, gashi kirkiri abin na kafirci ne, jahilci yana iya zama wa uzuri. A ƙarƙashin nan gurin nake so in ambata wa 'yan uwa masu saurare na hadisin Bukhari, wanda wani mutum ya yi wasiya wa 'ya'yansa cewa saboda tsoron da nake Allah zai kama ni, in Allah ya kama ni ba ta da kyau, da haka in na mutu ku ƙone tokata, ku ƙone gawata sai ta zama toka, ku zazzagar da ita, wata a iska wata a kogi. Yanzu wannan abin da ya sa ya ba da wannan wasiyar ai mar haka, ya jahilci cewa ko ina aka gawarsa aka zuba ta, Allah zai iya tattaro shi ya tashe shi. Ya jahilci haka. Ubangiji ta'ala ya sa aka tattaro shi, aka kawo shi, ya tsaye da shi a gabansa, ya ce me yasa kai haka? Ya ce ya Allah, tsaba tsoronka ne, na san in mun haɗu ba ta da kyau. Ubangiji ta'ala sai ya gafarta masa. Amma fa ka ce bari in ɗauki wani mataki wanda ba zan tsaya a gaban Allah ba, wannan in mutum ya yi wannan a bisa ilimi ya kafirta. Amma saboda ya jahilci haka, sai Allah ta'ala ya gafarta masa. Wannan duka malamai suna kawo shi a ƙarƙashin jahilci. In ka jahilci abu, to wannan jahilcin yana iya zama maka uzuri. Kafin ka kori mutum daga musulunci ya tsallake wannan hallau. Sannan ko mutum ya aikata abin kafirci an gan shi ido da ido, to wannan abin fa yana koruwa, ma'ana yana hana a danganta maka kafirci idan ya yi shi a babin al'ikira, tilasta maka masa aka yi. Sannan bayan ya samu wannan, to uzuri na huɗu ko mani' na huɗu, na uku shine al-khata'u, yayi abin bisa ga kuskure. An gane? So yake ya faɗi sunan wani, sai ya faɗi sunan wani, kamar yanda wancan mutum wanda shi ma aka rawaito a hadisi ingantacce cewa Saboda tsabar murna, dabbarsa da abincinsa da guzurinsa ta gudu, ya fidda rai, ya ɗebe haso. Kawai yanzu sai ga dabban nan, sai ya ganta. Yayin da ya tashi ya kama linzaminta, ya ji ta zo hannu, sai yake so ya gode wa Allah, sai ya ce, "Ya Allah bawana, ni Ubangijinka ina gode maka." Manzala ce akhta'a min shiddatil farhi, yayi kuskure saboda tsananin farin ciki, yana so ya ce bawa, ma'ana yana so ya ce da Ubangiji ubangijinsa, shi kuma bawansa. A'a, sai akasa abin, sai ya ce, "Allah bawana, ni Ubangijinka ina gode ma." Wannan ababan khata'u, da ba a kuskure ya faɗi wannan kalmar ba, shi ya ce shi ne Allah, shi kuma Allah bawansa, ya kafirta. Amma a kuskure ya faɗa, don haka ya zama ma'azur. Bayan wannan, to ya zamanto wanda ya aikata abin, ya aikata wani abu na kafirci, to babu wani ta'awili wanda zai iya fakewa da shi wajen wannan abin da ya faɗa ko ya aikata. Kun gani? Ma'anar tawili, ga yanda ya ce, amma da aka yi magana sai ce a'a, shi fa ga yanda yake nufi. Wannan dole a karɓa, ga yanda yake nufi, amma ga yanda a bakinsa ya faɗa daban. Ko ga abin da yake so ya aikata, sai kuma bakinsa ya aikata wani abu daban ba wancan ba. An samu wani tawili ta fuskan manufa, abin da yake nufi da inda ya dosa. Wannan shine ta'awili. To ya zamanto ba a samu ta'awili ba. Waɗannan gaba ɗaya, da aljahalu da al'ikrahu da alkhata'u da at-ta'wil, waɗansu abubuwa ne da suke hana ka kafirta mutum ko da ka ga ya aikata wani abu na kafirci ɗin. Duka ana neman waɗannan. Bayan wannan, ana nan ana neman at-tasabbut, tabbatarwa da abin da ya faɗa ko abin da ya aikata. Wannan kuma ba zai yiwu ba, kowaye sai ka tattauna da shi, ka ji manufarsa, ka ji iliminsa, ka ji zaɓinsa, tukunna ka ɗora kalmar kafirci a kansa. To yanzu misali, wannan abin da waɗannan yaran suke yi, a cikin wannan abubuwan da muka faɗa gaba ɗaya, wanne aka yi kafin a kafarta mutum? Ana buƙatar waɗannan abubuwan guda shida ne. Waɗannan abubuwan ban faɗi ɗaya ba, amma a ciki wanne aka yi? Yanzu wannan da a tasabbut ɗin nan, tabbatarwa, kowane irin mutum ne, kafin ka ɗora maka kalmar kafirci sai ka tattauna da shi tukuna za ka tabbatar. A nan za ka ji manufarsa, a nan za ka gane da zaɓinsa ko ba zaɓinsa, a nan za ka gane da ilimi ya yi abin ko da jahilci, a nan za ka gane ta yaya ya afka cikin wannan, yana da wata manufa ko ba shi. Duka ba ɗaya. Sai aka duba majmu'a ta mutane, majmu'a mutane ɗaruruwa ko miliyoyi, saboda wani abu guda ɗaya gaba ɗaya aka watsa su a jahannama, ko gaba ɗaya aka kore su daga musulunci. Wannan ko shakka babu ba addini ba ne ba. Misali, abin da shi wancan Muhammad bin Muhammad yake faɗa, a'a, kawai ba fa maganar ma mu muna demokradiyya ba. A'a, shi da kansa ya san akwai waɗanda a cikinmu ba su yi imani da demokradiyya ba, amma duk da ba su yi imani da ita ba, tunda ba su ce masu yi kafirai ba ne, su masu zama kafirai. Wannan ita ce dawarsa. Yanzu dai a gurinsa duka 'yan Izala kafirai ne, duka 'yan Salafiya kafirai ne, duka 'yan Tijjaniya kafirai ne, duka 'yan Shi'a kafirai ne. Saboda me? Saboda abu ɗaya kawai, sun yarda da zaɓe ko suna jefa ƙuri'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi a mutanen ƙasar nan akwai wanda yake yin dimokuraɗiyya bai san ma mecece ita ba. Ɗaya kenan. Kai, akwai wanda dimokuraɗiyya ma a gurinsa shi bata wuce babin ƙodago ba.
Ranar zaɓe za a zo a ce 5,000 za a baka kaje ka dangwala. Shi ba imani ya da ita ba, shi ba taimakon mai ita yake ba, shi abin da ya dame shi wannan 5,000 ɗin dan ita yayi. Kaga shi ɗan ƙodago ne kawai. Kuma ina so in gaya wa wannan bawan Allah, wallahi duk inda ka kai ga yin kwarmato a social media, akwai wanda wallahi ba ruwansa da ita, bai ji ba, ji ma bai ba, amma ka haɗa da shi ka watsa a wuta. A lokacin da kuma ɗaya hannun su waɗanda suke kafirta 'yan Izala da 'yan Tijjaniya gaba ɗaya sun haɗa sun ce arna ne. Su kuma hujjarsu fa abu ɗaya ne, wai 'yan Izala suna ɗaukar hoto da 'yan dariƙa, wai hoto, wai akan hoto aka watsa su a jahannama, wai akan hoto aka kore su daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka san inda rashin adalcin yake? Ka kaddara ma abin da ake cewa sallamna jadalan, mun sallama muku a babin jidali, ba za mu ambaci wani ko saɓanin malamai ko ta fatawa da ta zo da sauƙi-sauƙi ba. Ɗaukar hoto haramun ne kai tsaye. Misali, a cikin Izala waɗanda kuke zargi da ɗaukar hoton nan mutum nawa ne? An ga Bala Lau ya ɗauki hoto da wannan yaron Mujtaba na Kaduna, an ga Pantami ya ɗauki hoto da Ɗahir Bauchi, an ga Kabiru Gombe ya yi wane ne ya yi duka dai waɗanda suka gani sun ɗau hoton ba su fi a ƙirge su da 'yan yatsun hannu ɗaya ba. Amma sai aka haɗa Izala gaba ɗaya aka kore su daga musulunci saboda aikin wasu mutum biyar misali. To yanzu ka ƙaddara Kabiru Gombe fita daga musulunci, Bala Lau, wannan ina bayarwa ne a babin misali, la ƙaddar la, Bala Lau da Kabiru Gombe sai suka fice daga musulunci. Yanzu saboda su ya kamata ku haɗa hadda mu ku kore mu a musulunci gabaki ɗaya. Ina faɗin wannan maganar dan ido kunne na ya ji min, na gani a rubuce a fejin wani yaro ya sa 'yan Izala, 'yan Tijjaniya, 'yan Shi'a, Kiristoci gabaki ɗayansu arna ne. Wai me kuke ji idan kuka korar wa manzon Allah mabiya? Me kuke ji? Da za a ce taron 'yan Tijjaniya gabaki ɗayansu arna ne, babu tattaunawa da kowa, da wanda ya yi imani da aƙidar wahadatul wujud da wanda bai ba. Taron 'yan Tijjaniya a ƙasar nan gaba ɗaya aka ce an kore su daga musulunci, mu ne kaɗai za mu zauna a ciki. Wace riba musuluncin ya ci? Wace sa'a muka yi da gaba ɗaya muka kore su daga cikin musulunci? To abin ma sai ta kai ga ba ma magana 'yan Tijjaniya ɗin ba, a'a, har mu ɗin saboda aikin wasu. Wai yau 'yan Izala arna ne. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, haka ya kafe a fejin ɗinsa. Zan kafe wannan ɗin ku gani. Wani daɗi ka ji da ka kori mutane daga musulunci? In an ban maka kai kaɗai ya za ka yi? Saboda haka daga ƙarshe nake so in ce da Dr. Jamilu, kai ga abu nan a gindinka, ga kashi nan a gindinka, kuma ka tafi ka wankewa wani. Abinda Bahaushe ke cewa mai bunu a gindi baya kai gudunmawar gobara. To ga ɗalibanka nan, 'yan majalisinka, 'yan makarantarka suna cewa da 'yan Izala arna, 'yan Izala arna, 'yan Tijjaniya arna, 'yan Shi'a arna, Kiristoci arna, gaba ɗaya an haɗa mu a arna. Dan Allah, dan Allah, Dr. Jamilu, me bambancin wannan abin da abin da Muhammad Muhammad ya faɗa? Muhammad Muhammad ya watsa mu a wuta, ya kore mu daga musulunci saboda demokradiyya. Almajirinka na makarantarka na majalisinka ya watsa mu a wuta, ya kore mu daga musulunci saboda waɗansu sun ɗau hoto. Ya kabar ɗalibinka gashi nan a gindinka, kana kallon wannan abin yana faruwa, kuma ka tafi Suleja muƙabala. Bayan aƙidar iri ɗaya ce, matsalar kala guda ce.
Shine korar waɗanda suke musulmai daga musulunci, kafirta wanda bai cancanta a kafirta shi ba. Wallahi ba wanda za a zauna da shi a ce wannan abubuwan da na faɗa guda shida: al'ilmu bil mukaffirat ɗaya kenan, alƙasadul amdi bi kenan, al-ikhtiyaru uku kenan, al-intifa'ul mawani huɗu kenan, at-tasabbut min al-kufr, ka tabbatar da bin dukka, bin diddigi, tattaunawa da wanda zaka dora maka kalmar kafirci kafin ka kafirta shi. Sannan me yace? Malamai suka ce adamul istijal, duk da haka kada a yi gaggawa, sai an tsaya an bi aikin ko an bi maganar, an yi bin kwakwa kafin a ɗorawa mutum kalmar kafirci saboda haɗarinta. Amma sai mutum ya zo ya sa mutane a gaba, yana ɗaga hanci, yana kumbura, wai ga babban malami, ala gafata malam. Kun gane? Ya zo ya kafirta wanda ya ga dama, yana kumburi, yana takama. Babu magana akan ya shi wancan da ya aikata aikin ya san abin ko bai sani ba, babu wannan zancen. Da zaɓin sai ya aikata ko ba da zaɓinsa ba, babu wannan zancen. Tilasta masa akai ko da ra'ayinsa, babu wannan zancen. To gaskiyar lamari ya kamata a canja da'awa. Dr. Jamilu, shawara zuwa gare ka kususan, ya kamata kai maganin wannan matsalar a 'yan majalisunku kafin ka tafi Suleja. Domin matsala ta kuma iri ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ikon aiki da abin da yake shine addinin gaskiya, addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah kai mana muwafaka, Allah ka datar da mu.